Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara da ya haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Asabar, a 6 ga watan Safar, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda ya dace da 10 ga watan 8 shekara ta 2024 miladiya. Ba don komai ba sai don karanta wannan littafi na Sharhu Sunna lil Imamil Muzani a matsayin daura a wannan masallaci na Al'ansar da yake Kuyanta Inna. A kafin mu shiga cikin littafin, kamar yadda ‘yan uwa suka sani, al'ada ce ta wato ainihin malamai sukan fara yin tarjamar malami kafin su shiga cikin wato ainihin matanin littafin nasa. To mu ma haka za mu yi amfani da wannan al'ada ɗin, bi ma'ana mu tarjamar shi Imamul Muzani a taƙaice, mu ji waye shi kafin mu shiga cikin littafin. Imamul Muzani haka ya fi suna da wannan nisba ɗin Al-Muzani, amma sunansa, alkunyarsa ita ce Abu Ibrahim, sunansa Ismail bin Yahya bin Ismail bin Amr bin Muslim Al-Muzani. Abu Ibrahim Ismail bin Yahya bin Ismail bin Amr bin Muslim Al-Muzani, wanda yake wato ainihin Misri ne, mutumin Misra ne, duk da kamar yadda za mu ji ba asalinsa ne ɗan Misran ba, asalin tsatsansa wato ainihin daga Hijaz ne, daga Madina suke. Ana ce da shi Al-Muzani, wannan Al-Muzani nisba ce zuwa ga Muzaina bintu Kalb bin Wabara. Akwai baiwar Allah da ake ce da ita Muzaina bintu Kalb bin Wabara. Malamai suka ce wannan matar Ummul jahiliya, uwa ce a zamanin jahiliya ta wannan ƙabila sananniya, ƙabilar Banu Muzaina. Allah ya sa ana ganewa. Ƙabilar Banu Muzaina ita ake dangantawa zuwa ga wato ainihin wannan mata Muzaina. A ƙabilar tsatson ‘ya'yanta ne Uthman da Aus. Tana da ‘ya'ya Usman da Aus. In kun tuna, akwai muna karatun tarihi da ku, akwai Ibna Afra, an danganta su da mahaifiyarsu. To ita ma nan Uthman da Aus ‘ya'yan ta ne. To tsatsansu asali ya kamata kai tsaye a al'adar Laraba a danganta tsatsansu, ƙabilar da ta fita ta tsatsansu gare su, Uthman da Aus ɗin. Amma wani dalili ya sa mahaifiyarsu ta danne su, maimakon a danganta tsatson ƙabilarsu gare su sai ake dangantawa gare ta, ita wato ainihin Muzaina ɗin. Mahaifinsu kuma, Uthman da Aus ɗin, mahaifinsu kenan za mu ce mijin ita waccan mata Muzaina bintu Kalb bin Wabara, shi sunansa Amr bin Ad, Amr bin Ad, wanda shi kuma ɗan ƙabilar Mudar ne. Kun ga daga nan kun fara ganowa ko alaƙarsu da Hijaz, ɗan ƙabilar Mudar ne. Akwai Zuhair, Ka'ab bin Zuhair bin Abi Silma. Duk wanda yake karatun adabi ya san Ka'ab bin Zuhair bin Abi Silma, wannan ɗan daga wannan ƙabilar ike ta Banu Muzaina. Allah ya sa an gane. Wanda ake danganta Imamul Muzani zuwa ga wato ainihin gare ta. Wannan ƙabila ɗin ƙabila ce sananniya wanda har ma tana da gunkinta da take bautawa a jahiliya, ana ce da shi Nuhmun, ana ce da shi Nuhmun.
Daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka musulunta, ɗaya daga cikinsu ne ya rusa wannan gunki ɗin. Suna zaune ne wannan ƙabila ɗin a wato ainihin duwatsu, a Jabalu Ridwa da Jabalu Ƙudus da Jabalu Nahb. Jabalu Ridwa, Jabalu Ƙudus da Jabalu Nahb, wanda a kusa da Madina, Madinatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine wannan ƙabilar ta Banu Muzaina, ita ce ake danganta Imamul Muzani gare ta. Shine zaka ji an ce Muzani, wanda sunansa Ismailu bin Yahya. Imamul Muzani malamai suka ce wato ainihin an haife shi ne a shekarar da Imam Lais bin Sa'ad, abokin Imamu Malik, Lais bin Sa'ad, a shekarar da ya rasu, a shekarar aka haifi Imamul Muzani. To wace shekara ce? Shine shekara ta 75 wa mi'a. 75 wa mi'a, shekara 175 bayan hijira. Shekara 175 bayan hijira wulida Imamu Al-Muzani. Kuma a wannan shekarar, ribar ƙafa ka riƙe, aka kai Imamu Lais bin Sa'ad ya rasu. Kun ga kenan tun daga nan za a gane Imamu Muzani bai gamu da Lais bin Sa'ad ba. Yawwa, saboda shekarar abin. Shi ɗin yana cikin mutanen Misra. Shi ɗin Imamul Muzani yana cikin mutanen Misra. Mun ce asalin ƙabilar su daga Hijaz ne ko? To amma kuma shi an zo ne an haife shi a Misra. Imamul Muzani ya rayu a lokacin da duniyar ilimi take wato ainihin kai kawo, lokacin da ake samun taɗawur a ilimi, aka sa karatu a gaba. Kun san haka yana faruwa, za a ga in kana karanta tarihi, in ka keto wani tarihi sai ga an fi harka ilmiya a wajen. Wani lokaci kuma sai harkar ilimi kaga ta mutu, sai ga ba maganar ilimi a lokacin. Haka dai. To shi lokacin da ya rayu, malamai suka ce ya rayu ne fi asarin izdaharat fil harakatil ilmiyya, wanda wato ainihin ake haraka ilmiyya, kuma a ilimi da fage daban-daban, adab ne, hadith ne, fiqh ne, ulumul qur'an, a usul, haka haraka ilmiyya. Wannan yasa ya rayu da malamai daban-daban. Daga cikin malamai da ya rayu da su a zamaninsa yake raye suna nan, akwai Malik bin Anas, Imamu Darul Hijra. Amma Imam Malik ibn Anas da ya rayu da shi, Imam Malik ya mutu ne shi yana yaro ƙarami, bai fi shekara 4 ba haka a duniya. Ana ganewa? Wanda Imam Malik bin Anas shi kuma ya rasu ne shekara ta 179 bayan hijira. A ringa gane wannan shekarun, ilimi ne mai girma. Rashin gane wannan shekarun ne wato ainihin sarkin Kano wancan mai surutan ya yi wata kwaɓa da shirme ran. Mu ci gaba. Wa Abdullahi bin al-Mubarak, ya rayu da Abdullahi bin al-Mubarak. An san Abdullahi bin al-Mubarak ai ko? Babban malamin hadisi. Ya rayu da shi, wanda Abdullahi bin Mubarak ya rasu shekara ta 188 bayan hijira, 188 bayan hijira. Ba shi kaɗai ba, ya rayu da Imam Warsh. Imam Warsh shine Abu Sa'id Uthman bin Sa'id bin Abdullahi bin Amr bin Sulaiman, wanda shi ma Misiri ne, shi Imam Warsh, wanda dai kuke ji ana cewa ai ƙira'ar Warshi yake. Yawwa, to wannan Imam Warsh ɗin, na ce sunan Imam Warsh Abu Sa'id Uthman bin Sa'id, saboda yawanci kawai Warshu ake cewa ko? Yawwa, to mu riƙe suna Abu Sa'id Uthman bin Sa'id, wanda shi ma mutumin Misra ne. Shi yasa za ga alhamdulillahi Misra Allah ya azurta su da Ƙur'ani, duk da Allah ya jarrabe su da ikhwananci. Za ku ko ‘'yan uwa ahlus sunna da suke zuwa karatu Misra, yawanci naza'a ikhwaniya tana kama su. Mutum sai je karatu can yana ahlus sunna, ma sai ka ringa ganin yana wasu abubuwa da ganin sa ka san ya zama ikhwani bai sani ba. To Allah ya datar da mu. Wanda Imamu Warsh muka ce Misri ne, an haife shi shekara 115 bayan hijira, ya kuma mutu shekara 197 bayan hijira. Ba wannan kaɗai ba, ya rayu da Imamu Shafi'i, Abu Idris Ash-Shafi'i, wanda yana cikin manyan malamansa shi Imamu Ash-Shafi'i. Sannan shi ma yana cikin manyan ɗaliban Imamu Shafi'i. Za mu ji me Imamu Shafi'i ya faɗa akan Imamul Muzani. Imamu Shafi'i ya rasu shekara ta wato ainihin 204. Kun ga kenan da Imamu Shafi'i da Imamu Malik wa ya riga wani rasuwa? Imam Malik ya rasu ya bar Imamu Shafi'i. Ya rasu ya bar Imamu Shafi'i. A kan mu manta kuma Imamu Shafi'i yana cikin ɗaliban Imamu Malik ibn Anas. Wannan yake nuna kenan ba lallai ne sai ka bi abin da malamin ka ya tafi a kai ba. Kaga Imam Malik bin Anas mazhabin fatawoyinsa da shi aka gina mazhabin Malikiya, shi kuma Imamu Shafi'i aka gina mazhabin Shafi'iyya. Kaga kenan tafiyar ta sha bamban, amma a fiqhu fa. A aƙida gaba ɗayan mu duk ahlus sunna abu ɗaya ne, kamar yadda annabawa ma a aƙida duk abu ɗaya ne. Ya rayu da Sufyanu bin Uyayna. Ya rayu da Sufyanu bin Uyayna. Sufyanu bin Uyayna ya rasu shekara ta 197. 197 bayan hijira Sufyanu bin Uyayna ya rayu. Ya rayu da Ishaq bin Rahuya. Ishaq bin Rahuya wasu suna cewa Ibnu Rahawaihi. Yawwa, duk ana faɗa. Amma dai su malaman hadisi sun fifita yanda suke faɗa, sun ce shi yafi, shine Ishaq bin Rahuya. An gane? Ishaq bin Rahuya Allah ya masa rasuwa shi kuma shekara ta 238. Ya rayu da Ibnu Abi Shayba. Imam Ibnu Abi Shayba, wanda in kana karanta Sahih Muslim za a ga wanda Imam Muslim ya fi ruwaya daga gare shi, ya fi yawaita ruwaya daga gare shi a cikin Sahih Muslim shine Ibnu Abi Shayba. Yana cikin abin nan. Wa Ahmad bin Hanbal, ya rayu da Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a. Abu Shayba, Ibnu Abi Shayba ya rasu shekara ta 239. Imam Ahmad bin Hanbal shi kuma ya rasu shekara 241. Kar mu manta Imamu Ahmad bin Hanbal ɗalibin Imamu Shafi'i ne kuma kusan aboki. Ana ganewa? Ya rayu da Imamul Bukhari, Sheikhul Muhaddithin. Imamu Al-Bukhari Allah ya masa rasuwa shekara ta 256. Ai wanda ya rayu da Imamu Al-Bukhari ba sai an gaya ma ba ya rayu da Imamu Muslim. An gane. Imam Muslim bin Al-Hajjaj. Shi kuma Imam Muslim bin Al-Hajjaj, kar mu manta shi kuma ɗalibin Imam Al-Bukhari ne. Shi ma Imam Muslim bin Al-Hajjaj ɗalibin Imam Al-Bukhari ne. To Allah ya wa Imam Al-Bukhari rasuwa shekara ta 256. Shi kuma Imam Muslim bin Al-Hajjaj Allah ya masa rasuwa shekara ta 261. Ya rayu da Abu Dawud As-Sijistani, wanda Imam Abu Dawud As-Sijistani Allah ya masa rasuwa shekara ta 275. Ya rayu da Ibn Majah. Lallai kun ga malamin ya kwashi kaya fa. Ya rayu da Imam Ibn Majah. Imam Ibn Majah Allah ya masa rasuwa shekara ta 275. Shekara ɗaya suka rasu shi da Imam Abu Dawud As-Sijistani. As-Sijistani.
Ya rayu da Imamu Tirmizi, Abu Musa Tirmizi, ya rayu da shi shekara ta 279 Allah yawa Abu Isa Tirmizi rasuwa. Ya rayu da Imamun Nasa'i 279. 279 Allah yawa Imamu Tirmidhi rasuwa. Ibn Majah kuma da shi da Abu Dawud As-Sijistani 275. Ya rayu da Imamun Nasa'i. Imamun Nasa'i, a lura kar a je a ce An-Nisa'i, ka haɗa shi da mata. Ya rayu shekara ta 300, aka ya rasu shekara ta 303. Kai malamai suka ce ya rayu da wasu malaman ma da yawa. To, kai da kanka za ka iya halartowa. Duk aqran na wa'annan malaman da suka rayu da su, to Imamul Muzani ya rayu da su, kamar wa? Kamar wato ainihin Abu Abdullah Muhammad bin Yahya Zuhuli. Muhammad bin Yahya Zuhuli, wanda shine ya kori Imamul Bukhari daga Annaisabur, wanda malamin Imamul Bukhari ne aka yi ɗan, sorry, Imamul Bukhari ɗalibinsa ne, kuma shi ma da shi da Imamul Bukharin malaman Imam waye? Imamu Muslim. Rigima ta kece a tsakaninsu. Imam Muslim dai bayan da zai yi haka ya zaɓi ɗaya. Ya zaɓi Imamul Bukhari saboda Imamul Bukhari ya fi shi gaskiya a cikin rigimar. Ana ganewa? Malamai suka ce idan ka koma cikin abin mamaki a ya sunansa Sahihu Muslim, ko za ka tarar wa'annan manyan malaman nasa guda biyu, Imamul Bukhari da Imamul Zuhli, sai ka tarar bai yi ruwaya daga gare su ba. Shi kuma Imamul Bukharin wanda da shi aka yi rigima, shi kuma ya yi ruwaya daga Abu Abdullah Muhammad bin Yahya Zuhuli a cikin sahihinsa Sahihul Bukhari, amma in ya zo baya faɗa sunansa, sai ya ce haddasana Abu Abdullahi. Ka gane, ka gane. To, ya na da malamai. Daga cikin malamansa akwai al-Imam Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i. Da wannan fa ake gane nauyin malami, da suwaye rayu, suwaye malamansa, suwaye ɗalibansa. Daga cikin malamansa na ce na farko al-Imam Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i. A cikin malamansa akwai Nu'aym bin Hammad. Wannan Nu'aym bin Hammad malamin Imam al-Bukhari ne, shi ma malaminsa ne. Kun ga kenan sun haɗa malami da Imam al-Bukhari. Yawwa, ka iya cewa wataƙila ka iya fahimtar, duk da ba lalle ya zama haka ba, kenan sun taɓa zama majalisi ɗaya da Imam al-Bukhari, malami ɗaya yana karantar da su. Wannan ba ƙaramin girma ba ne ba. A cikin malamansa akwai Aliyu bin Ma'bad bin Shaddad, shi ma kuma yana da ɗalibai. Daga cikin ɗalibansa akwai al-Imam Muhammad bin Ishaq bin Khuzaima. A cikin ɗalibansa akwai Muhammad bin Ishaq bin Khuzaima, ɗaliban shi Imamul Muzani. Ibn Khuzaima dai da kuka sani. Zan so wani lokaci ana karatu ana karatu dai, wata ran mu ce za mu ɗauko Sahihu Ibn Khuzaima, mu ji me yake cikin Sahihu Ibn Khuzaima. Karatu ne a cikin Sahihu Ibn Khuzaima, hadithi, fiqhu, usulul fiqh da sauransu. Wani daga cikin malamai na ce in kana karanta Sahihu Ibn Khuzaima sai ka zaci zafin da Ibn Hazmin yake yi a cikin Al-Muhalla a wajen Ibn Khuzaima ya koyo. Ina jin an gane. A to wanda yana cikin ɗaliban Imamul Muzani. A cikin ɗaliban Imamul Muzani akwai al-Imam Abu Ja'far Ahmad bin Muhammad al-Tahawi. Imam al-Tahawi dai wata kiran za mu zo mu karanta Aqidatu Tahawiyya da ku, wanda yake da sharhu Ma'anil Athar da sharhu Mushkilil Athar, Imam al-Tahawi.
A cikin ɗalibansa akwai al'imam Abu Muhammad bin Abi Hatim Razi. Ɗalibai, mun gama da malamai. Tun daga kan Ali bin Ma'bad bin Shaddad muka gama da malamansa. Yanzu ɗalibai ne muka faɗi guda uku: akwai Ibn Khuzaima, al'imam Muhammad bin Ishaq bin Khuzaima, akwai al'imam Abu Ja'far Ahmad bin Muhammad Tahawi, akwai al'imam Abu Muhammad bin Abi Hatim Razi. Abu Hatim Razi dai da kuka sani, al-Muhaddith, shi ma in ka karanta tarihin samala akwai ƙissa, ina jin an gane, ya sha wahala a neman hadisi. To me aƙidar Imamul Muzani? Za mu karanta da ku, za mu gani. Dan ma yayi bayanin aƙidarsa ne ya rubuta wannan littafin. An gane? Amma dai aƙidarsa aƙida ce, wato ainihin malamai suka ce kanal Muzani rahimahullah, Imamul Muzani ya kasance salafiyan, salafi ne. To waye salafi? Shine a wato ainihin ya'taqidu ma kana ya'taqiduhu sahaba radiyallahu anhum, yana aƙidarsa irin aƙidar sahabbai ne. Kenan waye salafi? Shine wanda aƙidarsa aƙidar sahabban manzon Allah. An tambayi Imamu Albani, wai me ake nufi ne da salafi? In an ce na salafi ne, me ake nufi? Sai ya ce wanda yake addini irin na ƙurunul mufaddala, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, wanda haka yake addininsa, to wannan shine salafi. Ba sai ya kira kansa shi salafi ba ne ba, an gane, kawai salafi ne. To mazhabinsa fa na fiqhu, mazhabinsa na fiqhu ɗan shafi'iyya ne. Imamul Muzani shafi'i ne, shafi'iyul mazhab ne. A kai malamai suka ce ba ma shafi'iyyar kaɗai ba, ga wata maganar Imamu Shafi'i akan sai ce al-Muzani Nasiru mazhabi. Yace Imamul Muzani shine yake taimako da ƙarfafa da kafawa da kare mazhabata, in ji shi kansa wa Imamu Shafi'i ɗin. To wannan magana kuma take nuna kenan ashe Imamu Shafi'i ya san mazhabar Shafi'iyya ko? Yawwa, ya san da ita. A Imamu Almuzani malamai suna magana ƙwazo da yake da shi da wara'u, ina jin an gane. A daga cikin ƙwazonsa da ake karanta, bari ku ji wata magana da ya ce shi Imamul Muzani ya ce qara'atu kitabar risala. Wanda yake karanta usulul fiqh, in an zo ana tarihin usulul fiqh za a gaya ma daga cikin wanda suka fara rubutu a fage na usulul fiqh akwai Imamu Shafi'i, littafin sa ar-Risala. To Imamul Muzani yake cewa qara'atu kitabar risalati lishafi'i, na karanta littafin ar-Risala na Imamu Shafi'i 500 marra, sau 500 na karanta littafin ar-Risala na Imamu Shafi'i. Ba wannan ne kaɗai zai, sai ya ce ma min marratin, ba wani lokaci da zan karanta illa wastafadtu minha fa'idatan jadidatan lam astafidha fil ukhra. Duk sanda na karanta ta sai na fa'idantu da wata fa'ida, in na ƙara karanta sai na fa'idantu da fa'idar da da ban fa'idantu da ita ba. Kuma haka karatu yake. Akwai ɗaya daga cikin malamai da aka ce ya karanci Fathul Bari, wanda da yake hannunmu, ina jin na Daru Ghadil Jadid ne, mujalladi 15 ne, kuma mujalladin Fathul Bari manya-manya ne. To mujalladin nan 15 ya karance shi sama da sau 70. Sai aka tambaye shi, wai haka ne ka karanta, ya sunansa, Fathul Bari sama da sau 70? Ya ce yastahiqqu fawqa zalika, ya cancanci a karanta shi sama da haka. So yake gama na karanta shi sama da haka. Malaminmu a ya sunansa, Sheikh Alƙasim Umar Hotoro Abu Shubail. Fatawa ta Ibn Taymiyya ya karance ta, ya karance ta, ya karance ta sau adadi. Mausu'a ta Rabi bin Hadi al-Madkhali ya karance ta marrat. Ana gane. To haka malamai suke, kuma haka ake yin karatu. Ana ganewa? A Yusuf bin Ahmad yake cewa sahibtul Muzani lailatan shatiya, ice wata rana ina tare da Imamul Muzani a wani dare ana tsananin sanyi, yana kuma ciwon ido. Ice kawai sai na gan shi sai ya yi alwala, sai je ya ta addu'a, ya ta addu'a, sai ya ji har sai gyangyaɗi ya ɗauke shi, sai ya tashi, sai ya je sai ya ƙara yin alwala, sai ya ƙara dawowa, sai ya ta addu'a, ya ta addu'a. Sai da ya haka sab'a marra, sai da ya haka sau bakwai ina lura da shi. Na ci kenan wajen ibadar Allah. Ana ganewa? Kun san Imamul Muzani ana cewa duk lokacin da sallar jam'i ta kubce mar, ya ɗora wa kansa kawai sai ya je sai ya yi sallah munfaridan 25 salatan. In sallar jam'i ta kubce shi ko, to sai ya zo, ba azahar bace ba ya rasa ta jam'i, to sai ya yi ta sau 25. Yawwa, wanda ya a jam'i ai sallarsa ta ninka wanda ya shi kaɗai 25, to sai ya yi sau 25. Amma wannan za a yi aiki da shi? Ba za a yi aiki da shi ba. Annabi ya hana ka yi sallah iri ɗaya a rana ɗaya, azahar guda biyu. A'a, an gane. Sai dai ba mu sani ba, a matsayinsa na malami za mu ba shi mafita, sai mu ce yana yin 24n ne a matsayin nafilfili. An gane? To, a Imamul Muzani, abin da zai ba ku mamaki, ya mai da wankan gawa sana'arsa. Ya ce, na wato ainihin mai da hankali wajen yi wa wanka gawa wanka ne liyariƙa ƙalbi, saboda zuciyata ta raurawa, na dinga tunawa da Allah. Ita ce, ya ce fasara li'ada, kawai sai ya zama al'ada ta ma kawai ni nake wanke gawawwaki. Ana tare da ni? Imamul Muzani Allah ya azurta shi da cewa shi ne ya wanke Imamu Shafi'i, shi ya wa Imamu Shafi'i wanka. Yana da rubuce-rubuce, shi ma ya taimaka wajen cika laibirarin musulunci. A cikin littattafansa yana da littafi Aljami'u Saghir, yana da Aljami'u Saghir, yana da Al-Mukhtasarul Kabir. Yana da Aljami'u Saghir, yana da Al-Mukhtasarul Al-Kabir, yana da Mukhtasarul Mukhtasaril Mashhur bi Mukhtasaril Muzani, yana da Mukhtasarul Mukhtasar, wanda aka fi saninsa da Mukhtasarul Muzani. Wannan littafi ne wanda Imamul Muzani malamai suka ce ya wahala wajen rubuta wannan littafin. Ya wahala wajen rubuta littafin nan, shekararsa 20 yana rubuta shi, ya rubuta, ya gyara, ya cire, ya daɗa da sauransu. Kai Imamul Baihaqi, an dai zai Imamul Baihaqi yake cewa la a'lamu kitaban, ban san wani littafi ba sunnifa fil Islami da aka rubuta shi a musulunci, a'zamu nafa'an, wanda ya fi girman amfani, wa a'ammu baraka, da game albarka, wa aktharu thamaratan min kitabihi, kuma yake cike da fa'ida fiye da littafin nan na wato ainihin Imamul Muzani. Yace wa kaifa la yakunu kadhalika wa i'tiqaduhu fi dinillahi ta'ala. Yace taya ma littafinsa ba zai zama haka ba, bayan kuwa yana da aƙida mai kyau.
Ta addini. Thumma ijtihaduhu fi ibadatillahi ta'ala, sannan yana da zage dantse wajen bautar Allah. Thumma fi jam'i hadhal kitab, sannan kuma ya zage dantse wajen tattara wannan littafin. Idan muka lura, kamar Imamul Baihaqi a nan wajen yana gaya mana wani abu: in muna son mu tara ilimi, sai mun aƙidantu da aƙida mai kyau, sai mun zage wajen bauta, ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma sai mun zage dantse, sai mun hana ido bacci, sai mun yi kaza, sai mun yi kaza. 'Yan duniya ma ca suka yaro ɓata hankalin dare ka yi suna. Babu wani wanda bai hana idansa bacci ba, ruwa ya dake shi, rana ta dake shi, ya haƙura da jin daɗi da ya zama wani abu. Wannan abun kuma ko a hanyar kirki ko a ta banza. Ina jin an gane. Ko su Bello Turji ai suna shan wahala kuma suna hana ido bacci. Allah ya sa an gane. Ruwa yana dukansu, rana tana dukansu, ballantana kai da kace za ka bi hanyar daidai. Malamai sun yi magana, sun yi yabo akan Imamul Muzani. Wannan kuma za mu karanta da ku. A haka ake gane malamin Allah da na banza. Me malamai ‘yan uwansa masu tsoron Allah suke faɗa a kansa? Imamu Shafi'i yake cewa: La tudrikanna zamanan takunu aqyasa, la tudrikanna zamanan takunu aqyasa ahli dhalika zaman. Ya ce wa Imamul Muzani, za ka rayu, za ka je wani zamani da za ka zama kai ne wato ainihin mafi karatun fiƙihu na mutanen wannan zamani. Haka dai ya ƙara ce masa: law nazarta shaytana la afhamtahu. Ku ji wata magana. Imamu Shafi'i ya kalli Imamul Muzani ya ce: law nazarta shaytana, da za ku yi munazara da shaiɗan, ku yi debate da shaiɗan, wato ainihin la afhamtahu, da ka fahimtar da shi gaskiya. Ko shaiɗan ya zo gabanka da ɓarna kuka tattauna, sai ka kai ƙeyarsa ƙar. Dama kuma malamai sun ce ya iya tattaunawa da iya kafa hujja. A wajen wannan yawan tattaunawa da munazarar da yake yi ne ma ai abin da ya faru da shi ya faru da shi har ya rubuta Sharhu Sunnan da muke shirin karantawa. Ana kwa ganewa? Ibnu Sukkiri yake cewa, ice ra'aitul Muzani, ice ni na ga Imamul Muzani, ice wa ma ra'aitu a'bada lillahi minhu, ice ban taɓa ganin mai tsananin bauta ga Allah ba kamar Imamu al-Muzani, wala atqana lil fiqh minhu, kuma ban taɓa ganin wanda ya ƙware a ilimin fiqhu kamar Imamul Muzani ba. Ba can muka karanta maganar malamin sa ba, Imamu Shafi'i ya faɗa wani zamani zai zo da zaka fi duk 'yan zamanin ilimin fiqhu. Kuma gashi ana ba da labari saboda ɗalibinsa ne, shi ya san me ya gani. Sannan kuma wannan maganar da ya mar kamar addu'a imar, ita kuwa addu'ar malaminka Allah yana karɓa. Ibnu Khallikan, wasu suna cewa Khallakan, ike cewa dangane da Imamu Zuhul, Imamul Muzani, ice kana zahidan aliman mujtahidan mihjaja. Ya kasance zahid, ɗan zuhudu ne, aliman, malami ne na yankan shakku, mujtahidan, ya kai matsayin mujtahidi ne shi, mihjajan, ƙwararre wajen munazara da kafa hujja yayin tattaunawa. Ghawwasan alal ma'ani daƙiƙa, wani girgije ne da ike zubo da ilimi dangane da ma'ani daƙiƙa, wasu ilimai da sun ɓuya ba a iya gano su ta daɗin rai, to shi Imamul Muzani in ya zo ruwansa zai ringa maka. Wa huwa Imamu Shafi'iyyin, jagora ne na 'yan mazhabin Shafi'iyya, wa a'rafuhum bi Turuqihi wa fatawihi, kuma ya fi gaba ɗayan malaman Shafi'iyya sanin hanyar fiƙihu ta Imamu Shafi'i da fatawoyin Imamu Shafi'i, wa ma yunqaluhu anhu, da duk abin da aka rawaito daga Imamu Shafi'i. Imamul Muzani ya fi sauran fahimta. Eh, zai fahimci saboda ya ɗan fare masa. A wato ainihin daga cikin abin da zai taimaki ɗalibin ilimi ko a cikin malamanka da kake karatu a hannunsu, lallai a samu wani wanda lallai duniya ta san ka da shi. Ba ya zama duk kawai kai duk malamanka da kake karatu da su kawai kai ɗan baya baya ba ne, ba a san ka da kowa ba. Lallai ya zama na ana ɗaga ka, za a ce wannan ɗalibin wane ne. Ina jin an gane. Kuma za ku ga duk magabata haka suke. In an ɗaga mutum za a ce wane ɗalibin wane ne, ba dan bai da wasu malaman ba. Yana da wasu malaman, amma saboda ya fi ɗan fare ma. A Imamu Zahabi, ai an san Imamu Zahabi, yake cewa a cikin Siyaru A'lamin Nubala, ya ce al-Imamul Allama Faqihul Milla Alamuz Zuhad. Al-Imam jagora ne, al'allama malami ne na yankan shakku, faqihul milla, wani kambe ne duk yake bashi, ya ce alamu zuhad. Wannan kaman ka iya cewa shi ɗin kaman wata tuta ce ta 'yan zuhudu da suke ɗagawa, ka gane faga su. A kullu nafsin za'iqatul maut. Imamu Al-Muzani ya rasu, Allah ya masa rasuwa a watan Ramadan sanata 264, shekara ta 264 bayan hijira Allah ya yi wa Imamul Muzani rasuwa. Kuma aka binne shi kusa da malaminsa al-Imam Ash-Shafi'i. Aka binne shi kusa da malaminsa a Imam Shafi'i a Qarafatu Sughra. A ina aka binne shi? A Alƙarafatu Sughra. Me Alƙarafatu Sughra? Sunan wata makabarta ne a Misra. Sunan wata makabarta ne a ina? A Misra. Alƙarafa ɗin da aka ce Alƙarafatu Sughra, Alƙarafa ɗin sunan wata ƙabila ce. Sunan wata ƙabila ce, maƙabartar kenan kaman tasu ce, sai ake gayawa maƙabartar wato ainihin wannan suna Alƙarafatu Sughra. Ana tare da ni? Yanzu tunda mun ji daga wato ainihin mun ji waye shi Imamu Almuzani.